أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi bayin Allah, barkanmu da wannan lokaci mai albarka a yau ranar Talata, daidai wannan lokaci na bayan sallar la'asar, domin tura wani sako da ɗumi-ɗumi mai taken hot message zuwa ga tawagan 'yan ashariya na jihar Bauchi, three idiot, banzaye uku na garin Bauchi, wato Beran Faira da kuma Malohu, wanda na ga kowanne daga cikinsu mabarata 'yan tasha gaddawa, kowa ya shigo da ƙazamin bakinsa cikin batu na tattaunawa na abin da ya faru a jiya. Alhamdulillah, alhamdulillah, yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, wanda shine cikin yassarewarsa da ni'imansa ya yi ni'ima wa Ahlus sunna na Najeriya wajen wato ainihin fayyace gaskiya da kuma jana'izar sufaye tare da malamansu da muridan gaba ɗaya. Ba iyawarmu ba ne, ba kuma wato ainihin ƙwarewarmu ba ne, a'a, hikima ne wadda Allah Maɗaukakin sarki yake ɓoyewa, li yuzhirahu ala dini kulli walau karihal mushrikuna walau karihal kafiruna, domin ya fayyace ya kuma buɗe addininsa, ya haska saƙon ta shiga inda yake so ya je. Wannan yassarewansa ne, hikimansa ne Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka dole mu gode masa da kaulinsa na la'in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Wato tawagan makiya manzon Allah, tawagan masu kirkiran abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya hana, tawagan cikakkun makiya annabi masu wucewa gaba da abin da annabi sallallahu alaihi wa sallama ya koyar, tawagan ƴan gwadawa annabi ga abin da ya kamata ya yi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai su ne yau suke fitowa suke magana akan cewa wai ga wasu ba sa son annabi. Ƙarƙashin sunanku akwai raina annabi. Ƙaulin da kuke yi, maganan da kuke na sunanku na Muhammadawa ma raini ne wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waye ya ce ku kira kanku da suna Muhammadawa? Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani mai girma ya faɗa, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'da. Allah ya hana a kira sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsirara da sunansa ba tare da an jingina masa salati ba na Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Amma saboda raina annabi da raina wato ainihin matsayin annabi da rashin karantan asalin wane ne annabi daga tsatsonsa daga taskansa, yasa yalla da sunan kuma akwai alaman kiyayya wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kuke kiran kanku da suna Muhammadawa, ba ku kira kanku da suna musulmai ahlus sunna ba. Da tare da cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi ishara a hadisi ingantacce akan cewa akwai wanda za su biyo bayansa su yi riko da sunnansa, saboda haka su in ba laifi ba ne in ka kira kanka ka siffanta da suna ahlus sunna. Amma babu inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ishara a cikin hadisinsa ingantacce da cewa akwai wasu tawaga za su zo su kira kansu da suna Muhammadawa, saboda Muhammadanism wani abu ne wanda yake na daban, suka ne wa addinin Annabi Muhammad. Ba wani addini ko wata aƙida da ake jingina ta zuwa ga Muhammadawa, babu shi a tarihin musulunci. Iyaka Allah madaukakin sarki ya kira musulmai da suna musulmai, huwa sammakul muslimin. Ya kira da suna ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya kira mu da suna wasabiha Ibrahimu banihi wa Yaquba ya baniya inna Allaha astafa lakumud din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kira mu da suna ahlus sunna a lokacin da ya ce man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira, sai ce fa alaikum bi sunnati. Amma babu inda ya ce fa alaikum bi muhammadin fa ko ba alaikum bi Muhammadi ko fa alaikum bi kaza. Dukkanin waɗannan abubuwan rashin fahimtar addini ne da kirkiran abubuwa a jingina su zuwa ga annabi Muhammad. Kazalika kuma ana kiran ku, ana gwada muku ga hanya nan, kuna daɗa bijirewa, kuna daɗa kangarewa, kuna daɗa wato ainihin kirkiran abubuwa da ƙoƙarin tada fitina a tsakanin al'umma. To ga hot message, mummunar saƙo zuwa gare ku, ƙungiyar tawagan 'yan ashariya, ɓeran faira, Malohu jahili wanda ya kira annabi da suna ɗan ƙanƙani.
Sako ne wanda ba za ta muku daɗi ba, to amma na riga na san ƙwarai da gaske babu shakka ɗariƙa ta wayi gari ta samu kanta cikin fitina da bala'i daga jiya zuwa yau, ta hanyar da an yi jana'izan sufaye, kazalika muridansu an bisina su. Yanzu ya rage ne wa muridai su kama hanya domin neman mafita wa kansu da neman hanyar tsira domin samun rabo mai kyau a gaban Allah Maɗaukakin sarki. Wallahi da a ce dujalai biyu za su dawo, Alhaji Inyasi da Alhaji TJ, da za su dawo wannan duniyar su ga irin baƙin wakilci da masifaffiyar bala'in gaba da sunnonin annabi da suka gadar muku, babu shakka da sun canja kalifai, da sun canja wakilai, da kuma sun canja wannan mummunar gado da suka bar muku ita, dan ku ba za ku iya masala su ba. Iyakacin shirkan da Tijjani ya koyar a yau an wayi gari a jihar Kano malamai mushrikan sun haɗu domin su kare wannan shirkan, sun kasa kare ta. Iya shirkan da Inyasi ya watsar a cikin al'umma, yau ga mushrikai nan a garin Kano sun haɗa kansu domin su kare shirkan da Inyasi ya koyar, amma sun kasa kare ta, saboda ba kuna aiki ba ne domin kare Annabi Muhammad, a aiki kuke domin kare shehunanku. A daina karanta Jawahirul Ma'ani, a daina karanta Ifadul Ahmadiyya, a daina kafa reference da Adratul Kharida, littattafan da baka isa ka saka ba a matsayin ka na dan dariƙa ka karantar da su a cikin awa ɗaya ka tashi ba tare da ka zamo kafiri mushriki arni ba, ba tare da ka zamo cikakken zindiki ba, ba tare da ka zamo ka ajiye addinin ka a gefe ka kama addinin da yake addini ne na kafirci, addini ne na wato ainihin ɗaukaka wani gaba da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka mu abin da muke faɗa shine sunna ta yi gaba, sunna ta tafi, sunna ta yi nisa. Wallahi duk bakin cikin mai bakin ciki, sunna fa nan gani nan bari ne, kuma ta zamo kuturwan uwa zama da ke dan dole. Up sunna, down bid'a. Sunna dai duk inda ka je ka dawo ita da ka tarar insha Allahu ta'ala. Ko kunnan ku na bukatan ji ko bayi bukatan ji, a jihar Bauchi an fi ƙarfin ku. Duk inda ka zaga kawai sunna da ka dinga ji tana tashi. Hadisan annabi ne da ka ji ana karantar da su. Babu tsakiyan gari baka isa ka karantar da diwani ba face sai abin ya zama abin kunya a wajenka. To yanzu kanan ma da ta kubuce muku da ikon Allah. Za a wayi gari sunna da ta dinga yawo a cikin garin Kano, lungu da saƙo, birni da ƙauye, duk kwararo ka tarar insha Allah ta'ala da ka ji ne kawai ana haddasana haddasana, da ka ji ana ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ina kira da babban murya, wannan tsokaci da wayannan banzaye uku daga cikin su banzaye biyu suka yi, beran faira da maloho jahili mai cewa annabi dan kankani. Wayannan jahilan guda biyu tsokacin da suka yi a dazu tsokaci ne wanda abu na farko akwai jahilci da rashin sanin ina rayuwa ya dosa, akwai kuma tashanci da gaddanci da maula da rashin sana'an yi a cikinsa. Dalili, saboda idan ba ku manta ba, wayannan yaran yan kwangila ne wanda dukkanin abubuwan da suke yi da aka samu wara a zalika maslahatuhum suke bi, suna bibiyan maslahansu ne, me suka kasa, me za su samu, ba wai addinin musulunci ne a gaban su ba. Shi yasa da ka ga wani lokaci mukan yanka musu tiketi da irin tiketin da ya dace da su, saboda mu mun riga mun san ba su da alaka da addini, ba kuma addini ba ne a gaban su. A'a, kwangila ce wacce idan sun ɗauko ta, in suna buƙatan a biya su, to aikin su ba zai cika ba, dole dole sai sun kai gacin da suke so su kai. To alhamdulillah Allah ya tarwatsa su, gacin bata kai inda ake buƙatan a kai ba, to fa market ya ƙare. In da ku je ku nemi sana'an yi, ku je ku nemi sana'an yi. Yadda ka je ka mabaraci a matsayinka na mabaraci kaskantacce dan maula a Ghana, ka je ka kana a tattara maka su a sa maka su a gefe haka, a matsayinka na dan maula mabaraci dan raraka gaddi dan tasha wanda bai san addini ba, to haka kuma yanzu kake so ka sayar da addinin Allah a Najeriya. Wallahi tallahi Allah ba zai bar ku ba. Kazalika wannan jakin yaron maloho wanda bai san ma ina rayuwa ta dosa ba, wanda kwata-kwata ta ƙare masa gaba ɗaya tun lokacin da ya ɓatanci wa Annabi Muhammad, ta ƙare masa, ya zamana ya je ya nemo wani takarda ko kuma wani girmamawa har ana kiransa da suna ambasada na shirme. Ambasada ne amma na zagin Annabi, ambasada ne amma na rashin mutunta sunnan Annabi, ambasada ne amma na ƙoƙarin rusa sunnan Annabi. Wallahi ba inda da ka ji malohu, ba inda da ka ji, ba inda da ka ji. Ina mamaki matuƙa sosai, jahilai waɗanda ba su san addini ba irin ku, wai ku ne waɗanda ake turowa da sunan nasu masala addini, kuma har a samu wasu wawaye daga cikin ƴan ɗariƙa wai suna mara muku baya akan abin da kuke yi. To saboda haka wayannan abubuwa da suka taso, wayanda wayannan yaran suke tsoma ƙazaman bakin su masu datti a ciki, to ya kamata babu shakka Gwamnati da hukuma akwai buƙatar su shiga cikin wannan al'amari, saboda kowanne daga cikinsu idan ka bibiyi saƙonsa yana isar da wani saƙo na kar a yi tashin hankali. It means sun shirya wa tashin hankali da su ɗaga ta, kamar yadda suka yi a jihar Bauchi. A nan jihar Bauchi ba irin yadda ba su yi ba wajen tada tarzoma da tada hayaniya, Allah Maɗaukakin sarki ya yi maganinsu. To yanzu sun koma jihar Kano. Jiya an yi muƙabala, ‘yar manuniya ta nuna mutane suna da hankali, suna da sanin ya kamata, mutane da tunaninsu da iliminsu. Ko kana zata yadda kake jaki baka gane abu, haka ne kowa yake jaki baya ganewa? Kana zata cewa yadda kake dolo baka gane abu, kana zata kowa haka dolo ne irin ka? Kana zata yadda kake maloho baka fahimtar abubuwa, haka ka zata kowa maloho ne irin ka baya fahimtar abubuwa? A'a, abu ne wanda aka yi alar asal mala, duk duniya kowa ya gani, an haska, an fitar da result. Wallahi result ko da gwamnan Kano bai yanke hukunci bai bar al'umma sun riga sun yanke hukunci wa kansu. Duk wani mai hankali ya san ina aka dosa, duk wani mai tunani wanda bai ɗauki addini a matsayin kasuwanci a wajensa ba ya san ina addinin ya dosa, ina aka dosa. Jiya dai yan ɗariƙa an yi jana'idansu da su da muridansu, ba su ba labarinsu. Saboda haka yanzu ƙoƙarin da suke yi shine fushin fureja wa wato ainihin jahilai da yan jagaliya na cikin gari, kamar yadda suka yi wannan fushin furejan akan wato ainihin Usman Buda. Su suka yi wato ainihin wa Usman Buda irin wannan fushin furejan suka yi wa jahilai yan jagaliyan cikin gari akan Usman Buda, har aka je aka wato ainihin aka yi ajalinsa. To irin wannan ne suke so su yi amfani da wannan daman, kamar yadda suka kunna fitina a wancan lokacin a Sokoto har aka yi asarar rayuwar Usman Buda. To a yanzu haka fa suna ƙoƙarin kunna wannan fitina, saboda su in dai akan abin da za su samu ne, to duk abin da zai faru ya je ya faru, ya jima ma bai faru ba, su da matsala da wannan. Wa illa kai ɓeran faira, idan har kana magana ne akan cewa ya kamata a ɗauki mataki akan waɗanda suke yin ɓatanci wa annabi, ga wanda ya ɓatanci wa annabi, me yasa har yanzu ba ku yi magana akan sa ba? Alkarmawi kun tattara zantukansa kun ajiye a gefe. Alkarmawi ne ya fito ya siffanta cewa in an ga raƙumi annabi aka gani. Alkarmawi ne bayan ya zagi annabi ya koma ya zagi Allah da sunan Allah bai da tausayi. Izuwa yanzu babu wani mai ƙazamin baki, ba wani mai dattin haƙori a cikin ku da ya fito ya zo yi magana da ƙazantan bakin da yake cikin bakin ku. Saboda me yasa? Saboda wa man yaksib khati'atan aw ithman thumma yarmi bihi bari'an faqad ihtamala buhtanan wa ithman mubina. Wannan ita ce halinku. Dama ƙarya aikin ku ne, cin amana sana'ar ku ce, ha'inci ita ce hanyar cin abincin ku. Wato ainihin ƙazafi da sharri da ɗaukan mai gaskiya kuma da shi maƙaryaci, da ɗaukan maƙaryaci maha'inci kuma da shi mai gaskiya, wannan shine aikin ku. Dama manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa, ya ati alan nasi sanawatun khadda'at, da ya zo wa mutane shekaru da yake cike da maha'inta, wanda ku ne wa'annan mutanen da manzo Allah ya ishara akan su. Ku ne mutanen da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ishara hadisin a cikin al-Musnad da ke na Imam al-Hakim, da ke cewa wato ainihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna min asharati sa'a, yana daga cikin alaman tashin alkiyama zaka ga wato ainihin mutane ida'atu salat suna walakanta sallah, wa ta'zimu rabbil mal, za a koma ana girmama mutum mai dukiya. Bayan nan sannan kuma bayan haka za a zo wato ainihin wa yatakallamu ruwaibida, za a zo a samu wawaye masu dattin tunani, masu ƙarancin hangen nesa, za su koma suna maganganu irin ku kenan, ar-ruwaibida. Qalu, sai suka ce ya rasulullah, wa man ruwaibida, su wane ne ruwaibida? Sai ce yatakallamu fin nasi man lam yastati an yatakallam, wanda bai kai yayi magana a cikin mutane ba, irin beran faira, jahili dolo, dan wiwi wanda bai san rayuwa ba, da kuma wawa maloho wanda bai san ina rayuwa ta dosa ba, su ne wanda a wakilta su, su ne masu magana da sunan yawun mutane. Yatakallamu fin nasi man lam yastati an yatakallam, wanda bai kai yayi magana ba, shikenan sai ya zo ya saka babban riga, sai a zata cewa wani kayan gabar ne shi, sai ya sako wato ainihin babban riga, ya maka uban zobe, ya ɗauko hula ya makala, shikenan sai a zata wai shi din wani kayan gabar ne. A'a, ba kowan kowa ba ne. Ya takallamu fi ruwaibida, wawa ne wanda bai san menene rayuwa ba, mai wautan hankali, mai wautan tunani, mai ƙarancin hangen nesa, mai ƙarancin hangen ina ya kamata a je. To su ne wa'annan yaran. Ya takallamu fi nasi man lam yastati an yatakallam, wanda bai kai yayi magana a cikin mutane ba shine za a wakilta shi a matsayin zai wakilci mutane da sunan magana. To irin wannan ba abin da ke jawowa face sai dai husuma da fitina da kuma haifar da barna a cikin al'umma. Saboda haka kira zuwa ga hukumar 'yan sanda, Kira zuwa ga hukumar Civil Defense, kira zuwa ga hukumar DSS su taka ma wayannan banzayen yaran na Bauchi burki. Saboda a yanzu haka kowanne a cikin su yana ishara da yunkurin tada tozarma da fitina a jihar Kano. Saboda abin da suke faɗa wa masu wautan hankali ire-iren su shine a zauna lafiya, kar a tada rigima. Waye ce dama da tada rigima? Jiya da aka yi zaman, waye tada rigima? Waye ce dama za a tada tarzoma? Daga bakin ku ake ji tunda aka fara maganan kuke ƙoƙarin cusa wa mutane maganan tozarma, maganan tada hankali, maganan neman a kona gidan wane, maganan cewa a je gidan wane, maganan ayi attacking din wane. Dukkanin waɗannan daga bakin ku suke fita. Ahlus sunna ba su yi magana da su yi attacking din kowa ba, ba su yi magana da su hau gidan kowa ba, ba su yi magana da su yi faɗa da kowa ba, amma ku ne kuke ingiza mai kantu wa yaranku akan su je su ɗauki makami su cimma malamin da aka kira shi aka zauna da shi ƙarƙashin hukuma a hukumance. Kenan kun fi gwamnatin Najeriya, kun fi gwamnatin Abba Gida Gida sanin ya kamata, kun fi ta sanin shari'a ko? Kana da 'yan sanda a hannunka? Kai beran faira? Kana da civil defense a hannunka? Kana da hukuma a hannunka? Kai maloho, kai wane ne kai a jihar Bauchi? Me kake da shi? Waye kai? Waye sanka? Kana da hukuma a hannunka? Dukkaninku fa banzaye ne wanda ba san addini ba. Babu abin da kuka sani banda yunkurin tayar da tarzoma da kuma daga fitina a tsakanin al'umma. Saboda haka wannan abun abu ne wanda ya kamata hukuman DSS ta yi wa tukan nan hanci, hukuman 'yan sanda su yi wa tukan nan hanci, saboda wayannan yaran barinsu da irin maganganu da suke wanda ba su da alaka da ilimi ya saba wa dokan Najeriya, ya saba wa dokan ƙasa, kuma yunkurin tada tarzoma ne a tsakanin al'umma. A lokacin da gwamnati ta zo ta shirya zama, aka zauna aka tattauna, wannan ba shine zama na farko ba wanda aka fara shirya shi ba. An zauna a baya a matakaiya da yawa, an zauna tare da Tal'udi, an zauna tare da Abdul Jabbar, an zauna yanzu kuma tare da Malam Wane, tare da Malam Tarayo. An yi zama na muƙabala a Najeriya iri-iri. Allah madaukakin sarki kuma yana fayyace gaskiya ma wanda ya kamata ya gane gaskiya. Saboda haka yanzu bari ku riga malam masallaci, tunda kun ga babu market, tunda kun ga babu fitinan bata tashi ba, ba ku cimma haƙarku bata cimma ruwa ba, bari ku ingiza wato ainihin matasa 'yan jagaliya wanda suke da ƙarancin tunani, suke da ƙarancin hangen nesa, wasu ma a cikin su 'yan shaye-shaye ne, wasu ba su san ma hanyar makaranta ba, ba sa iya ɗaukawa su karanta, ba sa iya ɗaukawa su rubuta, banda zaman jagaliyanci da rashin mutunci babu abin da suka iya a cikin gari. Shine kuke ingiza su akan ayi tozarma, sai kuma kale kar ayi tozarma, a tada hankali, sai kuma kale da kar a tada hankali. Wannan fa mu fa ba wawaye ba ne, mun riga mun san komi, kuma sannan muna da daidai ilimin da Allah madaukakin sarki ya ba mu na addini da daidai ilimin abin da Allah ya ba mu na zamani. Ba wani wawa da ya isa ya zo ya wasa da hankalinmu, saboda manzo Allah ya gaya mana la yakunul mu'minu imma'a, mumini baya zama dan abi yarima a shakida ta hanyar da zai zo ya kulu ana ma'an nas, zai ce ni ina tare da mutane, in ahsana nasu ahsanu, in mutane suka kyautata shi ma ya ce ina tare da su, wa in asa'u asa'atu, in suka bata ya ce zan bata. Saboda haka yanzu aiki ya koma hannun hukuma. Wayannan yaran su ne masu yanke hukunci a Najeriya? Shin wayannan yaran da maloho da beran faira wayanda ba kowan kowa ba ne a jihar Bauchi, banzaye ne kawai, yan iskan gari ne, wayanda kawai sukan karɓo kwangila domin su tada fitina a tsakanin al'umma, shin su ne za a ba su su yanke hukunci wa mutane har sai rigiman ya tashi, har sai an haddasa fitina a tsakanin mutane, ko kuma a hukuma za ta taka musu burki ne? Ko hukuma za ta taka musu burki ne? Shin haka ake tsokaci akan zaman da aka yi a tsakanin al'umma? Haka ake tsokaci akan abin da hukuma ta riga ta zartar da shi aka zo aka zauna? A ciki akwai masu ilimi da masu shekaru wanda suka fi ku ta kowane irin ɓangare dan ɓangare. Me yasa su a wajen zaman ba su yi maganar tauzarma ba? Me yasa a wajen zaman ba su yi maganar tada hankali ba? Me yasa a wajen zaman hukuma bata ce to yanzu tunda an tashi bari sai mu haɗa Malam Lawan da hukuman 'yan sanda, mu haɗa shi da DSS wanda za su kare lafiyarsa ba? Me yasa duk ba a yi wannan ba? Saboda 'yar manuniya ta nuna. Sai yanzu 'yan iskan gari, sai yanzu 'yan tasha, sai yanzu waɗanda ba su san rayuwa ba, sai yanzu waɗannan yara 'yan iska wanda ba su san rayuwa ba, wanda ba su san ina ma rayuwa ya dosa ba, su ne waɗanda za a bar jagorancin akalan al'ummar Najeriya. Kano State tana ɗauke da mutum kusan miliyan 21 ko mutum miliyan 23. Ta yaya wada a bar waɗannan yaran masu ƙarancin tunani su ne za su suna magana akan hakkin mutum kusan miliyan 23 da wani abu? Wallahi gwamnatin jihar Kano ya kamata ki ɗauki mataki akan wayannan yaran. In ba haka ba, da su buɗe wani ƙofa Wanda Allah ya taimaki jihar Kano, addu'a ya zaunar da ita lafiya. Yanzu suna ƙoƙarin su tada fitina kamar yadda suka so su tayar a jihar Bauchi. Saboda haka mu fa mun riga mun gane duk wata fitina da ake yin ta, duk wani tashin hankali da ake ƙoƙarin yi, ba akan Annabi suke yi ba. Akan wa suke yi? Akan hakkoki ne irin na wayannan dujalai guda biyu. Dujal Shehu Tijjani, Iblis Shehu Inyasi. Wayannan dujalai biyu su ne wayanda suke ta ƙoƙarin kai kawo akan cewa sai sun yi bakin sai sun kare mutuncinsu, sai sun kare hakkinsu. Saboda haka kira zuwa ga hukuma da babban murya, kowa a daidai lokacin da aka zauna masu ilimi suka tattauna, sannan kuma 'yar manuniya ta nuna, to bai kamata a bar jagorancin da yanke hukuncin a hannun jahilai irin waɗannan yaran ba. Ya kamata a kira su a ja musu kunni, dan maganganun su ne za su tada rigima yanzu. Amma rigima ta riga ta ƙare. Duk wani mai hankali ya san wallahi rigima ya riga ya ƙare yanzu. Kuma idan rigima bai ƙare ba, me ya jawo wasu ƴan ɗariƙa a yanzu suke fita a cikin ɗariƙa? Shine abin da yake cizon ku, abin da yake taɓa muku zuciya. Yawa. To yana da kyau wannan jahilin yaro ɓeran faira ɗan gidan Sani Marisa, ya kamata ku tsare shi. Jahilin yaron nan Maloho wanda ya kira Annabi da suna ɗan ƙanƙani, ya kamata hukuma ta yi inviting ɗinsu, ta dakatar da su, don maganganunsu za su iya tada rigima ba ma a Kano ba, a jihar Bauchi ma maganganunsu suna da hatsari tukunna. Yawa, a jihar Bauchi maganganunsu suna da hatsari. Saboda haka sun yi a baya, sun yi sanadin rayuwar wani. Me yasa hukumar Najeriya ba ta saurin ɗaukan mataki akan abin da ya kamata ta yi tackling ɗinsa sai idan fitina ya tashi tukunna? Me dalili akan haka? Wayannan yaran a ƙadiyar iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, wannan titin suka hau, suka dinga fushin fureja, suka dinga fushin fureja wa al'umma har sai da Usman Buda ya rasa rayuwarsa sanadin maganganunsu. Yanzu kuna jiran sai mai afkuwa ta afku kenan a jihar Kano kafin a tackling ɗinsu? Sai mai afkuwa ta afku kenan a jihar Bauchi kafin a yi tackling ɗinsu? Wannan laisa haza mantiqan aslan, ba daidai ba ne wannan. Duk wanda zai iya zama barazana wa zaman lafiyan al'umma, hakki ne akan hukuma ta taka masa burki, ko dan gidan uban waye shi, ko waye ya tsaya masa, saboda suna da gadaran cewa suna tare da wasu 'yan siyasa da suke musu tsubbace tsubbace. Saboda haka hakki ne akan hukuma ta yi tackling ɗin wannan matsalan tun kafin matsalan ta zama mai girma. Tun kafin matsalan ta zama mai girma, su yi tackling ɗinta, a taka musu burki. Ba kowan kowa ba ne wayannan yaran, 'yan iskan gari ne kawai a cikin gari. Yawa. So saboda haka muna kira da babban murya, kuma akwai bukatan hukuma ta ɗauki wannan bayanai ta kira kowanne a cikinsu, saboda kukan kurciya jawabi ne, amma mai hankali ke ganewa. Allah ya sa mu gane. A ƙarshe, mu fa case close. Duk wani mai hankali ya riga ya san case close. Duk fa wata magana case fa ya riga ya ƙare. Ya rage wa hukuma ne yanzu kawai ta yi ita abin da take ganin za ta iya. Yanzu maganar Malam Lawan, Malam Lawan an kira shi. Dama ba muƙabala kace za a yi da shi ba, cewa suka yi za su masa tambayoyi. An masa tambayoyi, kuma Malam Lawan ya ba da amsoshin tambayoyin da aka masa cikakku. Yanzu me muke jira? Yanzu a mutum biyu muke jira a kamo. Yadda aka zo aka zauna aka yi tambayoyi wa Malam Lawan Triumph, muna buƙatan wannan tittibirin a nemo shi, rumbun jahilci a nemo shi.
Kama shi zuwa ga Allah, ko bacci kake ganin shi ba shi ba ne, manzon Allah ne. Ko kana nan ka kana wani katar raƙumi, annabi ne.
Ka ji ko?
Yana ta tajalli.
Eh, yana ta tajalli. To wannan rumbun jahilcin shi muke buƙata a kira shi yanzu. Amma magana Malam Lawan Triumph kai afa Allahu amma salaf. Magana Malam Triumph ai magana ya riga ya kare, ai an ajiye shi a gefe. Tambayoyi ne kuma an riga an yi ma Malam Lawan, magana ya kare. Yanzu sauran a kirawa, sauran a kira rumbun jahilci ya zo ya yi bayani ta ina idan aka ga raƙumi ya zamo annabi. Wannan na farko kenan. Kira na biyu, yanzu wanda muke jira shine a nemo Ƙaribu. Ƙaribu akwai gashin annabi a hannunsa, yana nan ya saka a cikin kwalba. Mu mun ce ba mu yadda ba, tunda hukuma ta yadda matsalan addini ba mu tattauna mu yi raddi da ilimi mu baza littafi shine daidai ba. A'a, tunda ƙara ne to a nemo Ƙaribu. Muna zargin Ƙaribu da abu biyu.
Kamar yadda muke zargin wannan rumbun jahilcin da abu biyu. Ya kira annabi da suna raƙumi, ya zo ya kara wannan a masa tambayoyi kamar yadda aka yi wa Malam Lawan, ya buɗe littafi shi ma yi bayani. Yawa, shikenan. Abu na biyu, wannan rumbun jahilcin ba fa kaɗai annabi ya taɓa ba, har Allah sai da ya taɓa. Bari ka ji.
Tozarta wanda suka kulla haka.
Yawa.
Ubangiji ka fuskanci mugayen da suke mana sharri a arewa, ka haɗa su da rashin tausayinka.
Yawa, bari ka ji jahili.
Allah ya kace-kace da su.
Yawa, bari ka ji.
Mana musamman a nan arewa, Allah kai mana magani. Allah baka da tausayi. Ubangiji ka fuskanci mugayen da suke mana sharri a arewa, ka haɗa su da rashin tausayinka.
Kaji? Kaji rumbun jahilci ko? Ya taɓa Allah, ya taɓa annabi. Me yasa ba za ku nemo shi ba? Sai Allah ya juya, sai Allah ya cicciɓi jihar Kano ya kifa ta tukunna? An zagi Allah, an zagi annabi, izuwa yanzu babu wani ɗaukan mataki da ake da niyan yi a kansa? Ya taɓa Allah, ya fusata Allah, ya kira Allah da suna bayi da tausayi. Alhalin mu kullun karatunmu mukan ce Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama Ar-Rahim, mai sadar da rahama zuwa ga bayinsa, iyakan tausayi kenan. Ya zo ya taɓa manzon Allah, ya kira annabi da suna mene? Da suna wato ainihin wa, da suna in an ga raƙumi shi aka gani. Alhalin manzon Allah ka kira shi da sunan babanka ma ba a yadda ba. Wani ya ce ma wani ya ce shi annabi ne babansa, alhalin bayi da alaka ta jini, ba dan annabin ba ne. Allah ya hana wannan. Allah ya tokaci a suratul Ahzab, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulallahi. Allah ya hana ka kace annabi babanka ne, alhalin ba shi ya haife ka ba. Ta yaya zaka zo kai ka ce masa raƙumi kuma mu barka izuwa yanzu ba a yi ƙaranka ba? Kuna so sai Allah ya ciccibi jihar Kano ya kifa ta? An zage shi, an zage annabinsa? Muhammadawan ƙarya, Muhammadawan kafirci, Muhammadawan mushrikanci, Muhammadawan maƙiya annabi. Mutum ya zagi Allah, ya zagi manzon Allah, zuwa yanzu ba abin da kuka iya yi. Sai wasu munafukai su zago su ce wai ba a fahimce shi ba ne. Duk karatun da Malam Lawan yayi a matsayin ku fahimta, shi wato oke da yake bayi dariƙa, shi duk abin da ya faɗa da bayanin da yayi duka kar a fahimta. Ko sai ga shi rubabben professor jahili na Abuja ya fito yana cewa wai maganan a zahiri idan aka duba kuskure ne, amma a batini bata da mene, bata da kuskure a ciki. Okay, to shi Malam Lawan da ya fito a zahiri yayi bayani, a batini yayi bayani, kuma dukkanin su kuke fahimta fa. Saboda haka a nemo rumbun jahilci, rumbun jahilci ya zagi Allah, a hukunta shi. Wallahi gwamnatin jihar Kano ki sama wa kanki sauƙi, ki nemo rumbun jahilci ki masa tsiye. Ya taba Allah, ya taba manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, Allah ya hana wani ya ce shi ba, ya ce manzon Allah babansa ne, sai da Qur'ani ya tokaciya, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin. Ka duba Allah madaukakin sarki akan hakkin Zaid ibn Muhammad da ake ce masa Zaid ibn al-Haris. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana son Zaidu, a gaban sa ya tashi, kuma dan Zaidu Usama, manzon Allah ya ce duk wanda yake so ne so Usama, saboda matsayin ɗa yake a wajena. Amma me Allah madaukakin sarki ya faɗa masa? Ud'uhum liabaihim huwa aqsatu inda Allah fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid din wa mawalikum wa laysa alaykum junahun fima akhta'tum bihi walakin ma ta'ammadat qulubukum wa kana Allahu ghafurur rahima. Allah ya hana a ce masa Zaid ibn Muhammad, a koma ana ce masa Zaid ibn Harisa, kira shi da sunan babansa na asali. Amma yau ga wani ya zo ya ce wai annabi raƙumi ne, kuma izuwa yanzu Muhammadawan ƙarya, Muhammadawan shirka, Muhammadawan kafirci, Muhammadawan zandakanci sun ki su tashi su ɗauki makataki akai. Sai wanda ya fito ya kare kansa, ya baza littafi, yayi bayani na ilimi, yayi bayani, ya fayyace komi, sai shine ake zuwa har yanzu dan bakin ciki, dan hasada, dan shirka, dan zandakanci, izuwa yanzu, har izuwa yanzu wai ba da su bashi ya sha ruwa ba. To wallahi tallahi kuma Allah ba zai bar ku ku sha ruwa ba. Malam Lawan dai insha Allahu ta'ala Allah ya wanke shi daga shirkanku, Allah ya wanke shi daga munafuncinku, Allah ya wanke shi daga hasadanku, Allah ya wanke shi daga wato ainihin sharrin da kuka yi niyyar masa. Saboda haka A nemo rumbun jahilci, a nemo rumbun jahilci. Ku fa tashi ku nemo rumbun jahilci. Shura aikin ku bai kare ba, Malam Lawan dai an gama, alhamdulillah. Yanzu ya rage ne a nemo rumbun jahilci, ya zo ya yi bayani ta ina ya zamo idan aka ga raƙumi annabi aka gani. Mu a littafi muke buƙatan ya gwada mana ma. Ya gwada mana. Malam Lawan ya daga littattafai bila adadin, duka littattafan nan da yawa daga kan shekara 500 yayi sama, littattafan nan ne littattafai ne na magabata wanda ba ma wannan zamanin aka buga su ba. Balantana a ce yan izala ne ko kuma ahlus sunna ne wa'anda kuka raina musu wayo ku ce abin nan. A'a, malamai ne na sunna, malamai ne magabata na ƙwarai, sama da shekara 500 dinga buɗe littattafan su yana karatu a ciki. Allah ya kunyata ku. Saboda haka mu kiran da muke yi, jihar Kano, ku ceto jihar Kano, ku ceto jihar Kano. An zagi Allah a cikin jihar Kano, an zagi Annabi a cikin jihar Kano, kuma rumbun jahilci ne Alkarmawi ya mene ya zagi Allah, ya zagi manzon Allah. Saboda haka ɗauki mataki a kansa, ku kira shi a masa tambayoyi ya kare kansa kamar yadda Malam Lawan ya kare kansa. Wannan kenan. Abu na biyu, kun fa manta da Karibu. Ni fa ina fa gaya muku fa akwai fa Karibu fa. Na ga fa ba ku fa ɗauki magana nan da muhimmanci ba. Karibu fa sharrin fa da ke hannunsa kusan fa ya fa dama na wayannan. Naga kuna tafa kau da kai a kansa. Majalisan shura kuna fa kau da kai fa akan Karibu fa. Karibu fa gashin annabi ne fa a hannunsa fa. Karibu fa gashin annabi ne a hannunsa. Naga fa ba ku ɗaukan maganar nan da muhimmanci fa. Maganar nan fa ya kamata fa ku ɗauke ta da muhimmanci. Karibu fa cikakken gashin annabi ne a cikin kwalba a hannunsa. Mu fa ba mu yadda akan cewa gashin annabi ba ne. Dan annabin nan annabin mu ne, ba annabin Karibu ba ne shi kadai. Saboda haka ya kamata a nemo Karibu. Wannan magana fa ba fa karamar magana bace. Magana ake akan gashin annabi. Duk abin da ya shafi jikin annabi na da albarka. Yana da albarka. Wani ya sha fitsarin annabi, wata ta sha fitsarin annabi, jini wato ainihin wuta ta haramta a gare ta. To kenan ashe wannan gashi da ke hannun Karibu ya fito mana da littafi a tarihance, ya gwada mana ta ina ya samu wannan gashin. Duk shehunan da suka zauna a Afirka babu wanda ya taɓa samun gashin sai shi. Duk shehunan Najeriya ba mai gashin annabi a hannunsa sai Karibu. Wannan fa ba fa maganan wasa ba ne ba fa. Kwamitin shura, Karibu fa da gashin annabi a hannunsa. Karibu fa da gashin annabi, ya kamata fa maganan nan fa a fa ɗauke ta da muhimmanci fa, ba fa maganan wasa ba ne ba fa. Maganan fa annabi fa ake yi fa. Maganan annabi ake yi. Maganan annabi ake yi. Ka tuna a baya lokacin da muka ce kar su yi ƙarya wa annabi, takalmin annabi babu inda annabi ya ce takalminsa yafi dan adam. A lokacin suka tashi suka yi ca har kotu sai da muka je da su akan wannan. To ka tuna yanzu wanda ya bayyana ya ce ga gashin annabi a hannunsa miraran, shi wani kotu aka kai shi? Magana fa ake akan gashin annabi yake hannun Karibu ɗan Najeriya baki. Wani irin mataki ya kamata ku ɗauka akan wannan? Kwamitin shura, magana fa ake akan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yayin da ake magana akan annabi Muhammad ba maganan wasa ba ne. Ga abin da mai ashifa yake fada bi ta'arifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mu muna kira da babban murya. Karibu yana ɗaya daga cikin mutanen da ya kamata kwamitin shura ta gayyace shi ya zo mana. Muna zargin sa ne akan abu biyu. Abu na farko, gashin da ke cikin kwalba wanda yake gwada wa mutane har ya ware ranan wanke wannan gashi, ya zo ya gwada mana inda gashin ya zamo na annabi saboda mu samu kwanciyar hankali. In gashin nan na annabi ne, to wallahi tafi ƙarfin Karibu ya riƙe wannan gashin shi kaɗai a Afirka. Kamata yayi tunda yanzu an karɓi jagoranci na mene, na ɗariƙan Ƙadiriyya ɗin a hannunsa, ba shine shugaban ba. Kuma ai 'yan Najeriya dukkaninmu ba ƴan ba Ƙadirawa ba ne. A cikin mu akwai ahlus sunna, a ahlus sunna ma akwai 'yan izala. A cikin 'yan izalan akwai na Jos, akwai na mene, akwai na Kaduna. Kowa na da haƙƙi akan gashin nan. Saboda haka gwamnatin jihar Kano ta masa tsiye, idan ya tabbata gashin nan gashin annabi ne a hannunsa, to a karɓi gashin nan aji a gidan tarihi na Kano. Ya zamana mutane su san cewa lalle gashi ne da aka mallaka wa jihar Kano, gwamnatin jihar Kano ta karɓa. Wannan bayanin ba fa maganan wasa ba ne, magana ake akan gashin kan annabinmu, gashin kan annabinmu.
'Yan Kano suna da mene? Suna da hakki. 'Yan Maiduguri suna da hakki. Yarbawa suna da hakki, musulmai. Igala suna da hakki, musulmai. Inyamurai musulmai suna da hakki a Najeriya akan wannan gashi. Yawa. Mutanen Nasarawa State, Domawa suna da hakki. Bankalawa suna da hakki. Badarawa suna da hakki. Sakkwatawa suna da hakki. Kowa na da hakki akan wannan gashi. Muna bayani ne akan gashin annabin mu ke hannun Karibu. Gwamnatin jihar Kano, kwamitin shura, ki gayyato Karibu yayi mana bayani ta ina ya samo wannan gashin. Ta ina ya samo wannan gashin? Ta ina ya samo wannan gashi? Wai gashin nan a ina ya samu? Wai waye bashi wannan gashin ne kan? Wai waye bashi wannan gashin? Saboda haka idan ya tabbata gashin da na annabi ne, to Gwamna Abba Gida Gida, ka karɓi wannan gashi ka ajiye shi ta hanyar da al'umman musulmin Najeriya da su tabbatar da gashin annabin sanan a jihar Kano, ba hannun dan 419 wanda zai koma ya gware mata rana yana neman kuɗi da ita ba, yana neman kuɗi da wannan gashi ba. Ka ji abu na farko? Saboda haka ni fa ina magana akan gashin nan. Gashin nan fa ba fa maganan wasa ba ne. Akwai fa gashin annabin mu a hannun Karibu. Na ga ba ku ɗauki maganar nan da muhimmanci ba. Maganar nan kuna mai da ita kamar maganar wasa ne. Magana muke akan gashin annabin mu yana hannun Karibu a jihar Kano. Gashin annabin mu na hannun Karibu, ya ce gashin annabi ne. A kira shi ya mana bayani ta ina ya samo wannan gashi. Saboda haka tsuguna bata kare ba a jihar Kano. Tsuguna bata kare ba a jihar Kano. A nemo shi yayi mana bayanin gashin annabin mu ta ina ya samu, a ina ya je ya samu, ta aka ya zamo ya shigo hannunsa. Yaya aka yi ya ware rana na wanke wannan gashin? A inda ya samu, me yasa ba a taba ware rana domin wanke gashin ba? Ya zo ya mana bayani. Kwamitin shura, Gwamna Abba Gida Gida, wannan magana fa ba fa karamar magana bace. Magana muke akan gashin annabinmu. Magana fa muke akan gashin annabinmu. A fa tashi a kare mana hakkin gashin annabinmu. A karɓo mana gashin annabinmu. Dan kuwa shi ba annabin ƴan Kadiriya ba ne su su kaɗai ba. Ba annabi ne na sufaye su su kaɗai ba. Ya fito ya mana bayani idan kuma yana nufin gashin annabin sufaye ne wanda idan aka ga raƙumi shi aka gani, kaga daga nan shikenan sai mu cire hannunmu, mun san gashin annabin sufaye ne, tunda shi annabin sufaye idan an ga raƙumi shi aka gani. Amma mu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, mu annabin mu wanda yake khatamun nabiyina wa imamul mursalina, babu shakka shi idan ka ga raƙumi ba shi ka gani ba. Shi dole sai idan ka gan shi tukunna shine ka gani. Wannan magana ba karamar magana bace ba. Ba karamar magana bace ba. Kwamitin shura, ku nemo Karibu. Ku nemo Karibu ya mana bayanin wannan gashi. Ku nemo shi ya mana bayani ta ina gashin da ya zama na annabi. Ku nemo shi. Wannan shine abin da zai zartar mana da zaman lafiya a wannan ƙasa tamu, kuma zai kawo zaman lafiya a jihar Kano. Wannan kenan. Abu na biyu, ƙarƙashin Karibu. Karibu akwai wata marke a hannunsa. Akwai wani marke ne niƙaƙƙen marke, wani lankwashashe. Ya raya wannan marken na annabi Adam ne. Kenan ashe idan ta tabbata wannan marken marke ne da ke hannun Karibu na annabi Adam ne, to na rantse da Allah Karibu shi kaɗai ba za mu yadda ya riƙe wannan marke ba. Dan kuwa in kowa ya yafe hakkinsa, ni fa ban yafe ba. Kuma zan buɗe waya dan Allah da ƴan ɗariƙa da ahlus sunna da ƴan izala da koma wane ne, dan Allah zan buɗe namban waya. Dan Allah idan ka yadda marken da ke hannun Karibu na annabi Adam kakanmu ne, ka yadda a bar wa Karibu, dan Allah to mun yadda a bar masa ya je ya gaje shi. Yawa. Amma idan baka yadda ba, dan Allah ka ce kai ma wannan marke baka yadda ba, a kira Karibu a masa tsiye wannan marke a kakkasa ta, kowa a bashi rabonsa. Dan kuwa ba nashi ba ne shi kadai. Ba nashi ba ne. Ba nashi ba ne. Wannan marke da malam Karibu ya fito da shi ya ce menene? Yace sanda ne na annabi Adam. In dai ta tabbata sanda ne na annabi Adam, to tafi ƙarfin Karibu ya riƙe shi kadai, dan ko muna da haƙƙi. Kai wannan fa ba fa musulmai ne su kadai ba, arna da musulmai suna da haƙƙi akan sandan nan, saboda annabi Adam shi baban kowa ne. Baban kowa ne. Kai har ya ajuju wa Majuju da za su bayyana suna da haƙƙi akan wannan sanda, saboda su ma ƴaƴa ne na annabi Adam. Yawa. Saboda haka wayannan abubuwa guda biyu Tsuguna bata ƙare ba a jihar Kano. Yanzu malamai biyu muke jira a kira su su zo su kare kansu. Mutum na farko ya zagi Allah a jihar Kano, ya ce Allah bai da tausayi. Mu kuma abin da muka sani shine Allah ya ce wa rahmati wasi'at kulli shay. Allah ya ce Bismillahir rahmanir rahim, ya ce arrahmanir rahim. Allah mai rahama ne, mai sadar da rahama zuwa ga bayinsa. To a kira shi ya zo ya meni, ya mana bayani ta ina Allah ya zamo bai da tausayi, ta ina kuma Allah ya ce bai da tausayi. Abu na farko kenan. Abu na biyu, ya kira manzo Allah da suna raƙumi. Mu kuma mun sani a musulunci Allah bai yadda ma ka ce annabi babanka ba ne, sai dai maka tokaciya ya hana ka. Ka ce annabi babanka ne, Allah ya hana. Allah ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin. To ta ina kai a matsayinka na mutum ba a yadda ka ce annabi babanka ba ne, Qur'ani ya hana, kuma wani ya zo ya ce mana annabi muraqumi ne kuma mu yadda, kuma izuwa yanzu a ce ba a gayyace shi ba, izuwa yanzu ba a shirya ranan zama da shi ba. A ɗauki wannan abun da muhimmanci. Abu na biyu, abu na uku kai shine Malam Karibu. Malam Karibu na Kadiriya. Malam Karibu na Kadiriya akwai gashin annabi a hannunsa. Muna kira zuwa ga gwamnatin jihar Kano. Malam Alhaji Abba Kabir gida gida, injiniya Abba Kabir gida gida. Yadda kai iya bakin kokarinka ka fito ka gwada wa duniya kai ba gwamnan yan dariƙa ba ne, kai gwamna ne wanda kake ƙoƙarin gaskiya ta fito, sannan kuma ka yi hukunci da adalci iya abin da Allah ya haska maka. To alhamdulillahi, ka fito ka sa kwamitin shura su taho mana da Karibu ya zo ya mana bayani wannan gashi da ke hannunsa wai ta ina ya samo shi, kuma ta ina gashin ya zama na annabi. Ya buɗe littattafai ya karanta inda gashin ya zama na annabi. Idan ya tabbata gashin nan annabi ne, kai ma masoyin annabi ne, kai ne jagora a jihar mene, a jihar Kano. Kai ne duk wani dan siyasa da dan kasuwa a ƙarƙashin ka yake. Jagorancin jihar Kano da malaman da jahilan da ƴan jagaliyan dukkaninsu Allah ya mika a hannunka. To wannan fa ya fi ƙarfinsa a karɓo wannan gashi a ajiye ta a gidan gwamnati ko a kai ta gidan ajiya ta hanyar da al'umma za su san akwai gashin annabinsu a ina, a gidan ajiya inda aka tanada shi, saboda kada abin ya zamo gado a hannun wani. Abu na gaba, Karibu akwai wata marke a hannunsa, ya ce wannan marke na annabi Adam ne, kuma sanda ne na annabi Adam wanda da shi ya sauko nan gidan duniya, ina tsammanin a yadda yake faɗa. To in dai wannan marke ya tabbata na annabi Adam ne, to dan Allah muna kira da babban murya. Gwamna Abba Kabir gida gida, Allah ya saka maka da alkhairi, yadda ka kira malaman shura suka zo suka ka wakkala musu wannan al'amari, suka zo suka zauna tare da Malam Lawan yayi bayani bisa abin da ya fahimta na ilimi da abin da ya karanta. To da Allah a gayyaci Malam Karibu ya zo ya mana bayanin marken da ke hannunsa na Annabi Adam. Wallahi tallahi tafi ƙarfin sa, ba hakkin sa ba ne shi shi kadai. Saboda haka mu muna da haƙƙi a kasa wannan marke ko a ya gangana masa ko a bashi. Dan mu muna buƙatar mu ajiye namu a gida. In dai ya tabbata na Annabi Adam ne, to muna buƙatar a ba mu namu. Kuma yanzu za mu buɗe waya dan Allah, duk wanda yake da buƙatan a bashi kasansa daga cikin wannan marke ya fito ya yi bayanin kasansa, bai yadda ba. Saboda haka a nemo Karibu ya zo da wannan marke a kasa a rarraba ta, Yarbawa a ba su nasu cikin musulmai, Igala a ba su nasu, wato ainihin Inyamurai a ba su nasu, yawa mutanenmu na Maiduguri a ba su nasu, Fulani a yaga musu nasu, Sakkwatawa a yaga musu nasu, mu ma a nan Bauchi a yaga mana nama, kowa aka cancana masa a bashi kasansa. Dan ko wallahi tallahi ba naka ba ne kai kadai. Mu ba mu yadda ba mu kasan mu. Yawa. Idan ta tabbata wannan sanda kuma ba na Annabi Adam ba ne, to a hukunta ka kai ƙarya wa kakanmu kuma annabi ne. Yin ƙarya wa annabi kuma hukuncinsa mai Ashifa ya faɗa. Duk wanda ya ƙarya wa annabi da gangan hukuncinsa hukunta shi. Haka mai Ashifa ya faɗa da tarihi hukukin Mustafa. Saboda haka ya ƴan uwa, wayannan mutane Allah madaukakin sarki ya shiryar da su, Allah ya sa mu wange lafiya. Alhamdulillah, ga wani bawan Allah ya kira. Bari mu amsa kiransa. Yanzu mu za mu buɗe waya, zan sa namba insha Allah ta'ala. So saboda haka namba dai da jiya aka yi kira akai mai 070 39 88 33 17. So da Allah duk wanda yake da ƙarin bayani zai iya kira akan wannan namba insha Allah ta'ala, dan mu ji wannan sanda ka amince ko baka amince ba. Ga mutum na farko, bari mu ɗaga shi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ke tare da mu?
Sunana Safiyanu Abubakar daga Kwantagora ta jihar Niger.
Malam Safiyanu Abubakar daga Kwantagora na jihar Niger. Ka ji abin da muka tattauna akai?
Na'am, na ji abin da aka tattauna.
To, kana da tsokaci ko ƙarin bayani, ko kuma wannan sanda ka amince a barwa Karibu ya ci gaba da riƙe sandan kakanmu?
A'a, ba aminta da zaɓen mai wannan sanda ba, saboda ko mu nan yankin namu akwai Kambarawa, akwai Dakkarawa, akwai Dukkawa, akwai Basawa, duka muna da haƙƙi da wannan sandan. Muna da haƙƙi da wannan sandan, saboda haka idan har ta tabbata wannan sandan tashi ne, to ya kamata a zo a raba ta, a kasafta, kowace ƙabila ta ɗauki tata, kowane dangi da wani gida a bata. Muna da Dakkarawa, Dukkawa, Kambarawa, Basawa, Kamkawa, duka nan muna da su, to duka suna da haƙƙi da wannan sandan. To ba mu yadda da wannan sandan nan ba. Sannan kiran mu ga gwamnatin Kano da ma gwamnatin Bauchi akan wayannan dakarun tsaron guda biyu, tsakani da Allah suna cutar da addini, suna cutar da suna annabi, suna cutar da mutane, suna watantar da jahilai waɗanda ba sa da addini. Saboda mutane ne da suke jefa shubha a cikin rayuwar a cikin rayuwar mutane. Duk wani abu na wanda zaka saurara, zaka saurari shubha. Sannan akwai wani kira na musamman wanda za mu yi ga gwamnatin Katsina, wanda kuna da murya, ya kamata ku kira a gwamnatin Katsina akan wancan katon banza ɗan Tatsina. Ya kamata shi ma a kira shi, gwamnatin Katsina ta ji tsoron Allah, ta haɗa shi da malamai waɗanda za su turke shi, su tabbatar da bai cikin gaskiya, kuma yana daga cikin wanda suke kawo rudani na addini a cikin wannan ƙasar taku, saboda mutumin banza ne, ɗan iska ne. To muna kira ga gwamnatin Katsina da a kawo wannan. In malaman Katsina sun yi lallace wanda ba su iya zama da shi ba, akwai manya-manyan malamai a sassan.
Na'am. To alhamdulillah, malam ya sauka. Almuhim dai mun samu mutum ɗaya wanda ya gwada shi bai yadda ba da hakkin su, hakkinsa bai amince ba, hakkinsa ya kamata a karɓa masa, kuma daga Kwantagora yake. So muna fatan wannan saƙon za ta kai a karɓa masa hakkinsa zuwa ga wato ainihin al'umman jihar Kano. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ke tare da
Dakta, barka da yamma, kana tare da Shamsuddin daga nan Abuja.
Shamsuddin daga Abuja, ka ji abin da muka tattauna kai?
Eh, ina jin bayanin da kake tattauna na kan sandar Kadiriya da kuma gashin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ƙarya.
Na'am. To, alhamdulillah.
To yanzu mu a wanda muke shawara zan ba 'yan Tijjaniya, a 'yan Kadiriya. Su a yanzu saboda Allah, yanzu ya za a ce gashin Annabi duk ƙasashen Larabawa nan a ƙetare su, wanda Annabi an ce bai ma taɓa zuwa Afirka ba gaba ɗaya.
Ato.
A ce hau wani yana da kima da mahimmancin da za a waro gashin shi a bashi ya taho da shi.
Ato.
Sannan kuma wannan sanda, yanzu Annabi Adamu da rasuwar shi da barin shi duniya shekara nawa kenan yanzu?
Ato.
Wani ice ne wanda za a aje shi a ce har yanzu tun daga lokacin bai lalace ba a Najeriya?
Ato.
To gaskiya ya kamata in dai da gaske su suna so su bauta ma Allah ne, su je wajen malaman sunna su yi karatu, su kare kansu da hujjoji da littafi. Yanzu kowa ya ga abu kadiyar Malam Lawan Danna.
Na'am.
Kowa abin ya bashi sha'awa. Akwai wanda muke tare da su, su wallahi ma yan bid'a ne ba ma yan abu ma wannan abin da aka yi.
Na'am.
Sun dawo rakiyar bid'a, sun ce gaskiya mutanen su ba su da hujjoji.
Gaskiya ne.
Bayanin hujja shine ka buɗe littafi ka karanta abin da magabata suka faɗa.
Haka ne.
Ba wai abin da za ka yi shacin faɗi ba, ka faɗi wani lafuzza na bakinka masu daɗi.
Haka.
Za ka gamsar da mutane.
Gaskiya ne.
Duk wani bayani da za ka yi ba zai kai bayanin da za ka buɗe littafi ka karanta wa mutane ba.
Sosai, sosai, sosai.
Wannan shi ne babban hujja, kowa da shi zai yi amfani.
Haka ne.
Ya kamata ni shawara nake ba su gaskiya tun kafin lokaci ya kure musu, wannan dama ce Allah ya ba su ba Lahira da za
Alhamdulillahi. Abun ya kai musu. Yanzu tambayan dama da muke so mu yi, kai dan wani kabila ne, ba Fulatani ne kai ko Bahaushe?
A ni ba Fulatani ne.
To alhamdulillahi, ɗazu mun ji wani ya zo daga Kwantagora ya faɗi wasu kabilu da yawa a Kwantagora wanda suna da wannan hakkin inda ya tabbata wannan sanda ne. So da ka iya yafe hakkinka akan wannan sanda a matsayinka na jikan Annabi Adamu?
Zan iya yafe abu gaskiya, ina buƙata gwamnatin jihar Kano ta yi ƙoƙari ta kwaso mana wannan sanda, mu ma muna da haƙƙi akan wannan sanda. Da wannan
Alhamdulillahi, to alhamdulillahi, Allah ya saka ma da alkhairi malam. Allah ya saka da alkhairi. Malam Shamsu daga Abuja. Mutum biyu wanda muka samu suna magana akan wannan sanda. Ni dai na ɗauki wannan sanda da muhimmanci. Ban san ya mutanen Najeriya suke kallon maganan wannan sanda ba, kuma ban san yadda suke so su hangi sandan yaya suke kallanta ba. Amma lalle babu shakka wannan sanda fa, maganan sandan nan fa ba maganan wasa ba ne. Wannan kenan. Na'am. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ke tare da mu?
Sunana Ismail Nasir daga nan Abuja.
Malam Ismail Nasir daga Abuja.
A dakta, Allah ya saka da alkhairi, wannan sako kuma Allah ya sa ya isa inda ya kamata.
Amin, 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 amin,
A hakikanin gaskiya ni akwai abubuwan da na fahimta da yawa.
Na'am.
Kuma galibi dukkanin abubuwan da ke faruwa babu waɗanda suka jawo ma ahalus sunna na Najeriya irin wannan kaskanci da cin kashin kaji illa waɗannan ƙungiyoyi da sunan ahalus sunna da muke da su. A hakikanin gaskiya suka jawo mana wannan kaskanci.
Haka ne.
Domin yanzu kamar yadda Malam Lawai ya fito ya yi ma 'yan ɗariƙu karatu, ya riƙa gaya masa littattafan da na rantse har ga Allah galibin waɗanda suke zaune a guraren nan ba san da littattafan ba.
Ba su san su ba, ba su
Dan da sun san da shi, sai sun ce wata fassarar ba haka aka yi ba, amma saboda ba san littattafan ba kar su tsoma baki sai suka yi mukus a gurin.
Sai suka Kawai sun yi laushi, sun da
Amma yanzu irin, na'am.
Na'am.
Amma yanzu irin jagororin da muke da su, waɗanda wannan Malam Lawai fa ɗalibin ɗalibin su shugabanni ne su Balalau, amma ya fito ya girgiza duniyar ɗariƙa. Amma sai kaga abin baƙin ciki, abin jin haushi, kamar malami wanda duk inda zai shiga a duniya zai iya magana irin Sheikh Abdullahi Balalau yana hoto da waɗannan ƙananan jahilan yaran mahaukata. Kaga wannan kaskanci ne wanda su suka jawo mu ahli sunna wannan, ko sun ki ko sun so, su suka jawo mana shi.
Gaskiya ne.
Har wasu daga cikin shugabannin ƙasar nan
Allah ya gyarawa. Allah ya sa wannan abin da ya faru ya sa sanadin da zai sa su gyara kurakuransu gaba ɗaya.
Har wasu daga cikin shugabanni ke ɗaukar waɗannan yaran kamar wata tsiya ce a ƙasar nan, sakamakon suna ganin su da waɗannan manya-manyan shehunan malaman na gaskiya.
To Allah ya shiryar da mu, Allah ya sa mu dace.
Sai abu na biyu.
Na'am, na'am, na'am.
Na'am, sai abu na biyu, duk muna kan maudu'i, sai abu na biyu, yanzu wannan abu da ya faru, ka duba wani yaro fa da ya fito yayi barazana wa gwamnatin jihar Kano cewa nan da sati 2 idan ba a saki Malam Abdul Jabbar ba za su je gidan yari su ɓalla gidan yarin nan sai sun hiddo malamin sa, da cewa gidan yarin nan fa akwai 'yan ta'adda a ciki. Akwai gigga-giggan masu laifi a ciki, kuma yayi wannan barazanar. Yanzu ba sa tunanin wannan barazanar da wasu 'yan ta'adda za su yi amfani da wannan damar su je su ɓalla gidan yarin dan su fidda yaransu, amma har zuwa yau sai da wannan yaron ya ƙara fitowa ya yi wani bidiyo. A bidiyon shi, shi bai damu da barazanar da ya ma gwamnati ba, bai damu da barazanar da ya za su ɓalla gidan yari ba. A kwamitin shura ce da wasu suka gaya mashi cewa a cikin kwamitin shuran nan akwai mu fa, ka hito ka ce mana kaza, ka ce, sai ya hito sai ya ba kwamitin shura haƙuri. Amma maganganun da ya hukumar DSS ta ga maganganun nan, jami'an 'yan sanda sun ga maganganun nan, amma ya ci bilis. Me ake nufi da wannan abu?
So saboda haka kaga kenan ya kamata wannan aikin hukuma ne na Najeriya, dole su ɗauki mataki akan wannan. Abu na gaba, Malam Ismail, da muke so shine, da duk da cewa kai magana daga yankin daga Abuja kake kira, ta fuskan kabila.
Na'am.
Fulatani ne kai ko Bahaushe?
A ni ɗan Katsina ne ni, Malumfashi local government, to ga galibin Katsina.
To yanzu ka fito daga Katsina, ban sani ba ko wannan marke da Karibu yake bayani akan cewa sanda ne na Annabi Adam.
Na'am.
Inda gwamnatin Kano za ta masa kai ka yadda a bar masa sandan ko kuma kai baka yadda da hakkinka ba?
Na'am. Ai mu a matsayin mu na Kanawa makwabtan na Katsinawa makwabtan Kano, ni ina ga cewa wannan sanda ma mu mun fi kowace local government haƙƙi akan wannan abun.
Alhamdulillah.
Domin ni ko ni yanzu matata 'yar Kano ce, kaga ƴaƴana ma, ɗiyata ma ta farko da ɗana na farko da aka fara haihuwa a Kano aka haife su, suna da indijin na Kano. To kaga ni haƙƙin ma nawa ina ga kaman ma duk aka tsina ma ba wanda ke da wannan haƙƙin da nake da su. Don haka mu muna kira da gwamnatin jihar Kano, in dai ba zargin da muke yi ba na cewa sun so su yi amfani da siyasa ne, mu zargi muke yi, kuma in suna son su tabbatar da wannan zargin su wanke kansu. Waɗannan malamai guda biyu da suka daɗe suna cin mutuncin manzon Allah, suna ma manzon Allah ƙarya, musamman gidan wannan ƙadiriyar su wajen su uku suna ma manzon Allah ƙarya.
Haka ne.
A je a kira shi, idan wannan abu na manzon Allah ne, to mu a ba mu abun mutum da mu ma manzon Allah namu ne.
Kaɗai ne mai haƙƙi ba.
Ba iya na 'yan kadiriya ba ne.
Haka ne.
Ba iya na 'yan kadiriya ba ne, a kira shi a aje, duk mai son gani ita gwamnati ma za ta samu hanyar samun kuɗin shiga, domin duk wanda ya zo aka kewaye shi a wani guri, wanda ya zo zai gani.
Haka ne. To Allah ya saka da alkhairi.
Kaga sai ka biya saboda masu kula da gurin nan.
Na'am.
Domin muna kiran gwamnati da gaggawa.
Da gaggawa, ba wai tare da ɗaukar wani lokaci ba, da gaggawa a kira mutanen nan su zo su yi bayani.
Haka ne.
Idan kuma ba su yi bayani ba, mu ba za mu yi tashin hankali ba, amma siyasa na zuwa, dan sun fi jin wannan yaren. Za mu sa insha Allahu a kada su a zaɓe. Wannan yare su suke ji, kuma mu da shi za mu yi amfani, amma mu ba mu da zanga-zanga da tashin hankali, amma za mu ci gaba da addu'a.
Insha Allah.
Idan ba su yi wannan abun ba, to Allah ya anshe mulkin da suke da shi a hannunsu.
Amin, amin, amin. To Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya saka da Allah ya sa a tashi lafiya.
Amin, amin, amin. Mun ji mutum na uku kenan ko na huɗu? Eh, mutum na uku ko? Eh, shi ma bai yarda da hakkinsa ba daga jihar Katsina. Mun ji daga Kwantagora, mun ji daga Abuja, mun ji daga Katsina. To kuma insha Allah ta'ala ƙofa a buɗe yake. Bari mu saka namba ɗin. Namban da muka ce a kira shine namba na 070 39 88 33 17. So saboda haka duk wanda yake ganin bai yadda ba da hakkinsa ba, yana buƙatan a karɓa masa hakkinsa, to ya kamata ya bugo domin ya yi ishara wa gwamnatin jihar Kano ta tsaya ta karɓa masa hakkinsa. Da mu dai ba mu yafe namu hakkin ba, mu ma muna da buƙatan lalle gwamnatin jihar Kano ta tsaya akan wannan hakki namu, ta tsaya a kansa domin ta karɓa mana hakkinmu. Kuma insha Allahu ta'ala Allah Maɗaukakin sarki zai wuce musu gaba wajen samun wato ainihin nasara. 39 88 33 17. Yawa. Na'am, ga wani nan ya shigo, bari mu ɗauke shi. Na'am. Assalamu alaikum.
Assalamu
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ke tare da mu?
Sunana Umar Yakubu Ayuba daga nan Kano, Rijiyar Lemo.
Na'am, Malam Umar daga Rijiyar Lemu. Kana da wani ƙarin bayani kan abubuwan da muka tattauna a kai? Ka saurara?
Eh, alhamdulillah, na saurara amma ban saurara duka ba.
Okay.
Babban abin da nake da magana a kai, musamman akan hakkinmu da yake a hannun wancan bawan Allah na kakanmu.
Na'am. Alhamdulillah.
Eh, ba zai yiwu mutum ɗaya ya riƙe haƙƙin al'umma masu ɗumbin yawa, muna marayu, kakanmu ya bar mana abin da ya muka mallaka, sandar kakanmu, a ce mutum ɗaya ya riƙe ba. Babu adalci. Wannan sanda ta kakanmu ce.
Gaskiya ne Malam Umar. Na'am.
Wannan sanda ta kakanmu ce. Muna kira da dukkanin jami'an tsaro masu kula da haƙƙin ɗan adam da su tunkari wannan bawan Allah, su kai ƙararsa a bisa riƙe dukiyar marayu, haƙƙin marayu da mu ba za mu taɓa yafewa ba wallahi.
Na'am. Na'am.
Kuma muna kira da NAFDAC da su binciki bawan Allah nan, ya samu wata isga, ya samu wani gashi ba tacewa, ba kula da lafiya, ba hukumar lafiya ba ta tace ba, ba a san da aina ya samo shi ba, yana jikawa yana ba mutane.
Na'am.
In cuta ta barke a jihar Kano, kannanmu da iyayenmu zai cutar da mu.
Malam Umar, Malam Umar ɗan tsaya. Ana jikawa ana ba mutane gashin?
Kwarai da gaske, wallahi jika shaki ana ba al'umma suna sha.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kar cutar gudawa da fitsari ta barke a jihar Kano.
Na'am.
Wallahi layi ake ana karɓar wannan isgar dokin, ana cewa wai wallahi sha ake. Hukumar NAFDAC, dan Allah ta shiga al'amarin nan.
Na'am.
Lallai kira na
Sarki. Eh, a wannan babban magana ne, wannan babban magana ne. Dan ni ban san ana wankewa ma ana sha ba. Amma in ya tabbata har ana wankewa mutane ana ba su suna sha, to dole ne hukumar lafiya ta shiga wannan harka. Ya dole ta shiga wannan harka.
Shiga. Mu muna da tabbaci, mu 'yan Kano ne, mun ga yadda al'umma suke bin layi a ƙofar gidan suna ansa abin da aka jika musu suna sha. Fargaban mu kan gudawa ta barki.
To Allah madaukakin sarki ya shirye da mu. A taƙaice ga Malam Umar daga jihar Kano bai yadda ba, shi ma yana buƙatar sanda a matsayin haƙƙi.
Haƙƙi.
Kuma yana buƙatar al'ummar jihar Kano a binciki wannan gashi da ake jikawa mutane suna sha. Saboda haka kira ne zuwa ga hukumar jihar Kano. Malam Umar, Allah ya saka ma da alkhairi.
Amin ya hayya qayyum.
Yawwa.
Allah ya ƙara lafiya da Allah ya ƙara rayuwa.
Amin. Amin, amin, amin. Shukran lakum. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, wa ke tare da mu daga ina?
Kana magana da Bilyaminu Abdulbaki daga nan jihar Zamfara.
Malam Biliya daga Zamfara. Zamfarawa. Ka ji abin da
Ya masha. Wallahi malam, na ji abin da kuka tattauna sosai, masha Allah. Karatu na fitowa tas, muna ganewa.
To alhamdulillah. Yanzu akwai haƙoƙi guda biyu da muke magana a kansu. Gwamnatin jihar Kano akwai gadon kakan sanda da
Na'am.
Da wannan yake yawo da shi wani marke da sunan na Annabi Adam ne.
Na'am.
Shin wannan sanda Zamfarawa sun yadda akan wannan sanda a bar masa?
Ina.
Dan mu daga Bauchi ko sun yadda, ni dai ban yadda da hakina ba.
Ina.
To ban san ka yadda.
Ina, ai malam Wallahi malam ban yadda ba, kuma Zamfara ba su yadda ba.
To alhamdulillah.
Kuma sannan ba kuma mu muna ma tuhumar su da damfara da yaudara.
Gaskiya ne.
Ba mu yadda ba.
Na'am. To kaji.
Sannan malam abin da kisan tabbatar maka shine.
Na'am.
A muna tuhumar su da cewa damfara ce wannan, yaudara ce kuma.
Na'am.
Dalilin kuwa so ake a zo wata gaba.
Na'am.
A zo gaba cewa mun zo muna zagin wannan gashin, a ce muna zagin Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma wannan gashin ba gashin manzon Allah ba ne.
Na'am. To saboda haka dai Zamfarawa ba su yadda ba a kwato musu hakkin su. Mu ma ba mu yadda ba daga nan Bauchi. Ga wani ma mu ba Idris Ahmad na ya rubuta a comment section ya ce su ma Gombawa ba su yadda ba.
Yawwa, ba mu yadda ba gaskiya.
Gaskiya ne.
Gashin a ce mun gaskiya ne wannan kawai.
To Malam Biliya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kara wa rayuwa albarka. Bari mu ɗauki wani ga wani. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am. Wa ke tare da mu da kuma?
Malam Jamil, barka.
Na'am.
Sunana Fatima daga Azare.
Malama Fatima daga Azaren Bauchi. Na'am, Malama Fatima, kin ji abin da muka tattauna akai?
Kwarai na ji Malam Jamil tun daga farko har ƙarshe.
Allah ya saka muku alkhairi.
Allah ya
Wannan haƙƙi naki da ke da ƴaƴan kin yadda wannan marke da yake jihar Kano aka ce na Nabi Adam ne, kin yadda a bar masa ko kuna buƙatan?
Eh. Ina Malam, ba mu yadda ba, da ni da ƴaƴana da mijina duk muna buƙatar mu ma a ba mu kasan mu.
To, alhamdulillah. Saboda haka gwamnatin jihar Kano dole ta kwato wannan haƙƙi ta kasa mana.
Ba mu yadda ba.
Azare, Bauchi, Gombe, Zamfara, kowa a bashi
Kwarai Malam. Kwarai malam, su Potiskum kuma malam sunna har cikin gida yanzu mu ma mata ba a bar mu a baya ba, muna biye da ku a social media duk da ba za mu iya zuwa har inda kuke ba.
Alhamdulillah.
Tun da guri ya yi, insha Allah muna bin ku a gida. Allah ya saka da alkhairi kuma wayannan masu ci da addini. Eh, kuma malam wannan wato yaudara ne da kuma samun na cefa ne kawai ake bi ta cikin addini ake yi.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
To Allah ya shirye su in masu shiryuwa ne.
Amin, amin, amin. Sannan sai batu ne da muka yi, akwai gashi da ya ɗauko ya sa a kwalba yana wanke wa mutane suna sha.
Kuma Allah ya shirye da
Ya ce wannan gashin wai na annabi ne. Kina ba da shawarin a kira shi kamar yadda aka kira Malam Lawan? Dan gwamnatin jihar Kano sako ya kai mata.
A malam Kwarai malam, ya kamata su ma a kira su da shi mai cewa raƙumi malam da mai raƙumi da shi wannan mai yaudarar mutane malam da sunan addinin.
Na'am.
Da shi wanda asali ya yi ɓatanci ma addini ya zagi Allah ya ce Allah bai da tausayi kaga waye ɗinsa wai annabi ne. Duk malam mataye a zo a titsiye su
Na'am.
su ma a zauna da su.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yawwa, bai kamata a bar su haka ba in dai adalcin ake son yi na gaskiya.
Gaskiya ne. To Allah maɗaukaki.
Yawwa, yanda aka kira malam Lawan ya zo ya buɗe ya karanta su ma malam ya kamata a kira su malam a zauna da su.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To Allah
Kuma malam wannan abin da musamman wannan malam mai gashi malam yaudara ce fa kawai, tsantsar yaudara, jahilai kuma yawanci suke yaudara.
haka ne.
Malam mai ilimi ya biye su har ya yarda da abin da suke faɗa.
Haka ne.
Kamar yadda Kolan ɗin ya faɗa malam, ya za a yi duk ƙasashen Larabawa nan a rasa wanda zai killace gashin annabi sai ya zo Afirka.
Sai shi, haka ne.
Subhanallah.
To kin ga akwai yaudara a ciki.
Wannan yaudara ce, Allah ya shirye mu malam.
Amin, amin, amin.
Jazakallahu khairan, Allah ya saka maka da
Amin. Allah ya saka miki da alkhairi, Allah ya saka miki da alkhairi, Allah ya kara wa rayuwa albarka. Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wa ke tare da mu?
Muhammad Bulama ne daga nan Saudiya.
Malam Muhammad Bulama daga Saudiya. Ka ji abin da muka tattauna akai na karatun da muka yi?
Na ji ma, na ji sosai ma.
Alhamdulillah. To wani sako kake da shi
An tattauna akan gashi da kuma sanda.
da maganar sanda da wannan marke da yake hannunsa?
Ya gaskiya sosai ba mu yadda ba, mu ma duk muna da haƙƙi a kai.
To dole in an kasa a kawo Saudiya kenan?
Eh, ka san ai tun da ya danganta shi ga Annabi Adamu, to kusan duk duniya muna da haƙƙi a kai ai.
So saboda
To kaga in an raba a kacancana shi zuwa ga dukkan al'umma, kowa a bashi rabon shi, kamar yadda ka faɗa, ba kaɗai musulmai ba ma.
Gaskiya ne.
Yawwa, kowa to a kacancana a bashi. In ko ya zama ba gaskiya ba ne, ba na annabin Adamu ba ne, to wannan kuma gwamnati sai ta sayan da za ta yi da shi.
Yadda za ta yi da shi. Yawa, abu na biyu, Malam Bulama, kana zaune a ƙasan Saudiya. Ba mu sani ba ga ƙarya na biyu da ya yi shine akwai wani gashi a hannunsa ya ce na annabi ne.
Eh, na'am.
Kuma na san a zaman ka a Saudiya ta iya yiwa na san ka haɗu da wasu jikoki cikin jikokin Annabi Muhammad Qurayshawa.
Eh, insha Allah.
Maybe halaka taɓa ganin su ko a harami ko wajen aikin umra haka.
Sosai.
Ko ka taɓa jin wani daga cikin su yana magana akwai gashin annabi a hannun ko a Madina ana ba wa mutane?
Gaskiya ban taɓa ji ba.
To Allah madaukakin sarki ya shirye da mu.
Ba mu taɓa ji ba gaskiya wannan. Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya shirye da mu. Wayannan mutanen Allah ya shirye su.
A gaskiya amin, Allah ya shirye su.
Yawa, Allah ya shirye su, Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. To Malam Bulama, mun gode. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. So saboda haka a gaskiya wayannan abubuwa da suke tafiya ba za su ɓulle wa 'yan ɗariƙa hanya ba. Mun haska kuma bayanai sun biyo baya. Ok, ga wani ya shigo. Bari mu ji. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Alaikum salam.
Na'am, wa ke tare da Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum. Eh, daga Ana Jami'in, Allah kiyaye ka.
Na'am. Allah ya kiyaye mu.
Ghana nake.
Kana kira daga ina?
Daga Ghana.
Okay, kana kira daga Ghana.
Ghana, Ghana.
Na'am, wani yanki a Ghana? A Kumasi.
Eh. Aka
Na'am, daga Accra?
Accra Second.
Yawa, daga Accra. Ka ji abin da muka tattauna a kai?
Ji sosai sosai. Allah ya kiyaye ka.
Alhamdulillah.
Wallahi.
Yaya mutanen ƙasan Ghana? Mutanen ƙasan Ghana kun yadda kun yafe wannan sanda na Amin.
Allah kiyaye.
Sanda Karibu.
Wallahi ba mu yafe ba.
Kun yadda kun yafe Al'umman ƙasar Ghana?
Wallahi ba mu yafe. An mu taba yafewa har kiyama.
To.
Wallahi sha mu nasibi mu.
To, a yanka muku ku turo muku da Ghana
Sai a kenan. Ko ba. Kwarai kuwa mu muka
Na'am.
A kawo mana shi wallahi muna jira ma ko kiyama she mun ce da Allah.
To, alhamdulillah.
Kiyama sha mun domin an ci amana mu, an ci amana mu malam.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Jazakumullahu khair.
To, walakum asana min zalik. Walakum asana min zalik. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya sa mu dace. So saboda haka ga al'umman ƙasar Ghana su ma sun ce ba su yadda ba, akwai bukatan Gwamna Abba Kabir gida gida ya gayyato wato ainihin shi wannan mai marke domin ya kawo wannan marke a kasawa al'umma, kowa a bashi hakkinsa. Al'umman ƙasar Ghana ba su yadda ba, saboda haka suna bukatan hakkinsu. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum.
Malam, barka da ƙoƙari. Kana magana da Khalid Abdullahi daga Lagos.
Malam Khalid daga Lagos.
Na'am, wato ni malam wannan na yi kira ne saboda tsabar farin ciki, ni shawara zan baiwa tawagan Ashariya. Yawwa, shawara ta gare su saboda tun lokacin da abun nan ya faru tun safe. Wallahi abu uku wannan abun ya tuna mini. Saboda farkon abin da ya fara zuwa na shine kadiyar babban malamin mu murgayi Imam Idris Abdulaziz, Allah ya gafarta masa. Kadiyar da ta faru a gidan Sarkin Bauchi, wadda ta faru tun kan haife mu, ko zan ce ma muna yara. To, da ƙarshe abin da ya zo ya faru dai sun rasa mabiya. Gaskiya sai halinta. Na biyu shine abin da ya faru da Sheikh Albani Zaria, Allah ya gafarta masa, a gidan Sarkin Zazzau.
Shi ma wannan kadiyar ƙarshe aka je aka dawo suka kunyata.
Suka kunyata. Akwai na Sheikh Jafar ma, barin tuna maka, akwai na Sheikh Jafar a Kano, nan ma kunyata suka yi.
Na riƙe su malam, lissafin su nake, uku ne ina nan akan sa, wannan ya faru akan maganar Allah yana sama.
Haka, na'am.
Ko ba ita bace kake so ka tuna mun malam?
Ita nake so tuna maka.
To wallahi ukun nan abun na faruwa yau da safe da na bi abun na karanta, ukun nan su ne a raina tun safe har yanzu.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ina hawa yanzu sai na ga kana program ne ta ƙoƙari na ce to bari na shigo na ba su shawara.
Haka ne, to alhamdulillah.
To yanzu wannan abun da ya ƙara zuwa ya faru da Malam Lawan, Allah ya ƙara masa lafiya.
Amin, amin, amin.
To kaga dai ni ba sai na ce maka komai ba, kowa shaida ne ga mai neman gaskiya dai ta bayyana. To abin da yake faruwa ni ina ganin ba wanne ya hana su tallata aƙidansu, su koma su ci gaba da tallanta. Amma maganar wai sai sun bi bayan manzon Allah sun yi mana ƙarya su ce wata buƙatar su za ta biya, ni ina ga daga nan har Mahadi ya bayyana wannan buƙatar ba za ta biya ba. Yawwa, to shine ni shawara ta a nan, su koma su nemi wata hanya. Wannan hanyar ni ina ganin ba mai bullewa bace ba.
Ba za ta bulle da su ba, wannan shawari ne mai kyau. To Allah ya saka maka da alkhairi.
Lokacin da irin wannan matsalar ta faru in ta je ta dawo, ni ban san ko ba sa hankalta ba, sai sun rasa mabiya.
Sai sun rasa mabiya, haka yake.
Yanzu dai kaga abin da ya faru na jiyan nan, masu hankalin cikin su, masu ilimin su, manyan su su ne suka wakilce su. To amma kaga yadda abin ya faru.
Haka ne.
To yanzu ni ina ga maimakon irin wannan jin kunyar da mummunar rawa, Bahaushe ya ce gara kin tashi.
Wannan tashi, haka yake.
To ni wannan shine shawara ta a gare su, kuma inda lokaci ma malam ka samu lokaci a shirya musu lacca ta musamman akan wannan hanyar da suka ɗauka ba mai kullewa ba ce ba.
Gaskiya ne.
Na san akwai abubuwa da yawa da kai ka riƙe wadda kila ni hankali na bai kai kai ba. To ina ga ya kamata a ba su shawarwari, a aike musu da sako mai ƙarfi, kila za su iya fahimta, masu rabo kuma su gane.
Allah ya sa mu dace. Daga jihar Lagos.
Yauwa, ina maka fatan alkhairi, Allah kuma ya ƙara tabbatar da mu akan gaskiya, ya nuna mana gaskiya, ya ba mu ikon binta.
Amin, amin, amin. Daga jihar Lagos, afuwar kafin ka sauka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Maganar marken nan, maganar marken nan, ka yadda ne kai ma ka bar wa Karibun ne ko kana buƙatar hakkinka?
Na'am. Eh, A ayo ya zan bar wa Karibu wannan. Ai shi maganar Karibu dama shi maganar sa da ya zo ai maganar da Mallawan ya yi wannan ita ce ta man zafi, shi ma ya kawo tasa maganar ai.
Eh, na'am.
Ai da Karibu da Alkarmawi da shi wancan na Kaduna.
Eh,
Ai duk waɗannan sai dai mun tsaya a gaban Allah kuma ai.
to gaskiya ne. To Allah ya saka da alkhairi.
Ai wannan abu ne da kamar maganar da malamin mu Birnin Kudu ya faɗa.
Na'am.
Maganan haƙƙin taɓa janibin fiyayyen halitta ai ba abu ne da zaka iya yafewa ba.
Gaskiya ne.
In ka yafe komai a duniya, wannan bai kamata a yafe shi ba.
Bai kamata a yafe shi ba, haka ne. To muna buƙatar hakkin mu.
Yawwa, wannan gaskiyan magana ni ban yafe ba, ni ma ina neman haƙƙina.
To alhamdulillah, kuma gwamnatin jihar Kano insha Allah ta'ala muna fatan wannan saƙon ya kai mata domin ta karɓi wato ainihin hakkin al'ummar Najeriya, musamman da yake hannun Karibu, domin a kasa wa kowa a bashi hakkinsa. Allah ya sa mu dace. Na'am. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.
Malam Jibril.
Na'am malam.
Barka ne, an yi ni lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Yawa, na wannan shiga wannan ne sai ga ana program mun ce a to gaskiya ni ma bari samu na jira waya.
Gaskiya ne. Ka ji abin da muka tattauna a kai?
Na'am, na ji ana tattaunawa akan sanda da Karibun Lahi ya samo.
Da gashin da yake hannun Karibu.
Na'am, da kuma gashin da yake hannunsa da kuma dutsen Uhudu.
Har da dutsen Udu ma kuwa, to wannan dutsen Udun kana so kana iya zuwa ka je ka ɗauko, ba matsala ba ne. Amma wannan sanda
Na'am,
da kuma gashin annabin nan shine dai abun, ba maganan wasa ba ne ba.
na'am,
Dan kuwa sandan nan ba hakkinsa shi shi kadai ba ne.
na'am, gaskiya ne.
To shine muke faɗa, kai yanzu ka amince a bar masa sandan ko kana buƙatan gwamnatin jihar Kano ta masa titsiye ya kawo sandan nan a raba ma kowa?
Gaskiya ne. A gaskiya mu ma muna so a mara tsiye in dai ya tabbata sandan nan na Annabi Adamu ne, mu ma muna da gado.
Gaskiya ne. To alhamdulillah.
Gaskiya ne, in dai wannan sandan ya tabbata na Annabi Adamu ne, mu ma akwai namu kasan, ya kamata a ba mu rabon mu.
Akwai namu kasan, babu waya ciki. Na'am.
Gaskiya ne.
To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka.
Shi kuma bayan amin amin.
Yawa. So ina ga insha Allah ta'ala kira ɗaya za mu ɗauka daga wannan. Ina ga sai mu dakata haka, ina ga ai adadin population ɗin jama'a.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.
Akramakallah, barka da ƙoƙari, barka da wani.
Wa ke tare da mu?
Isa. Gazali Isa.
Okay, Malam Gazali Isa daga ina?
To yanzu ina Niamey amma daga Sokoto.
Kana Niamey. Alhamdulillah. Ma muna ka tattauna.
Eh, Lalle mun je karatu kuma ya hita sosai. Allah ya saka da alkhairi. Kuma muna jiran lokacin da za a kira mun ma ba mu namu kaso na wannan sandar. A'a ina malla ai mu da ƴan Sokoto ta za a yi mu yahi ma kana wannan sanda su ne. A me yi wallah. Kamata gaskiya warkacce ɗin nan a an so ta ɗan rarrabawa za a yi kuma gidan tarihi na duniya ko na ƙasa za kai shi a kai bai kamata a bashi riƙe da shi ba. Wannan sha malam gaskiya.
Gaskiya ne.
Muna Allah ya taimaka mana, muna bibiyar karatuka ta saka da kan. Amin amin.
Amin amin. Allah ya sa mu wanye lafiya, Allah ya sa rayuwa albarka malam. Shukran lakum. To ina ga insha Allah ta'ala ku yi haƙuri, kun san karantarwa ne muke yi kuma muna haɗawa. Insha Allah ta'ala za mu garzaya kuma zuwa ga wajen kasuwan mu walatansa nasibaka minad duniya. Ina ga wannan shine kira na ƙarshe da za mu ɗauka insha Allah ta'ala. Da wannan ya saka muke kira zuwa ga gwamnatin jihar Kano, gwamnatin injiniya Abba Kabir Gida Gida. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya bashi dama da kuma yin adalci a bisa abubuwan da suka faru. So insha Allah muna kira da babban murya, wayannan malamai guda biyu akwai bukatan a nemo su. Malam Alkarmawi a nemo shi ya zo yayi bayani ta yadda Allah ya zama bai da tausayi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakki ne na Allah wanda koda shura ba za ta yi komi akai ba, to shi Abba Kabir, injiniya Abba Kabir Gida Gida, mai girma gwamna injiniya Abba Kabir Gida Gida, ai Allah ne ya bashi mulkin. A lokacin da aka gwada masa abubuwa daban-daban Allah ya karɓi mulki ya bashi. To hakki ne akan sa ya tsaya ya kare hakkin Allah, saboda an zagi Allah an ci mutuncinsa. Rahamar Allah ta sa yake mulkan jihar Kano, kuma rahamar Allah ya sa aka ɗauki mulkin sa aka danka masa. To saboda haka akwai buƙatar ya nemo hakkin Allah, ya tsare ma Allah mutuncinsa, ya tsare wa Allah kimarsa. Abu na gaba, kiran annabinmu da suna raƙumi, wannan muna bukatan Alkarmawi ya taho da littattafai ya zo ya buɗe yadda Malam Lawan ya buɗe ya karanta domin a samar da mafita. Abu na biyu, wancan abu na uku shine mas'ala akan maganan Malam Karibu. Mas'alan Malam Karibu ba karamar matsala bace ba, dan ana magana ne akan wato gashin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wai yana hannunsa. To wannan abu ne wanda ya kamata munafukan Muhammadawa su fito su yi wannan magana, amma ba su yi ba. Zindiƙan Muhammadawa su fito su yi magana, ba su yi ba. Fajiran Muhammadawa su fito su yi magana, ba su yi ba. Izuwa yanzu babu wanda ya yi magana a cikin su. To me ya kamata a yi? So akwai buƙatan shura su gayyace shi ya bayani ta ina wannan gashin ya zama na Annabi. In ta tabbata aka yi bincike aka samu yana jika wannan gashi yana ba wa mutane suna sha, to hakki ne na NAFDAC a ba su wannan gashi. In ya tabbata ba na Annabi ba ne, a ba su wannan gashi su yi bincike a kansa, me ya alakarsa da Annabi. Kuma a binciken da NAFDAC da su yi, da su fahimci gashin shekara 1000 nawa yayi a ajiye, domin a wayar da kan al'umma kowa ya fahimta a daidai lokaci ya kamata a bayar. Magana ake akan annabinmu, ba abun wasa ba ne ba. Magana ake akan annabinmu, ba abun wasa ba ne. Saboda haka wannan maganan ya kamata a ɗauke da muhimmanci. Magana na gashi fa ba maganan wasa ba ne. A ɗauki maganan gashin annabi na hannun Karibu da muhimmanci. Jihar Kano idan ana nema mata rahama da jin kai, to ku kira shi ya zo yayi bayani akan gashin da ke hannunsa. Wannan kenan. Abu na ƙarshe, marken sandan da yake yawo da shi da sunan sanda ne na Annabi Adam, mu ba mu yafe ba. Kuma gwamnatin jihar Kano na san wannan saƙon zai kai mata. Ta ji yadda sassa daban-daban mutane suka kira waya, a taƙaice kenan, har daga wasu ƙasashe sun kira waya sun tabbatar da hakkinsu ne ba su yafe ba. Hatta a cikin jihar Kano akwai al'umman da ba su yadda wannan sanda ya zauna a hannunsa ba. Mu ma ba mu yadda ba. Saboda haka hakki ne akan gwamnatin jihar Kano mai adalci, wacce idan aka kawo mata ƙara akan hidiman addini takan zauna ta sa a tambayi malami ko a masa tsiye. To hakki ne akan ta ta kira wannan mutumi ya zo da wannan sanda, ya yi bayani ta ina sandan ya koma na Annabi Adam, a ina ya samu. Idan ya tabbata na Annabi Adam ne, to Kiristocin Najeriya ma suna da haƙƙi a kasa ta. Kai annabi ne na maguzawa, annabi ne na musulmai, annabi ne na ko kai wato ainihin Annabi kai wato ainihin wakili ne na maguzawa, wakili ne na musulmai, wakili ne na kowa da kowa. Annabi Adam kuma annabi ne na kowa, baban kowa ne. To me kamata? Shine wannan sanda a fito da ita, a kasa ta, kowa a kacancana ta, maza da mata, kowa a bashi nashi ya ajiye nashi da hannunsa. Kowa a kasa a bashi nashi ya ajiye nashi da hannunsa. Idan ta tabbata ƙarya yayi, to sai a koma cikin Ashifa, hukuncin wanda ya ƙarya wa annabi daga cikin annabawa wanda ba Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Akwai babi guda da Qadi Iyad yayi akan hukuncin wanda ya ƙarya wa annabi, yayi za a yi da shi. So sai a duba, Kano gari ne na masoya annabi, saboda haka sai a yi ƙoƙari a yanke masa hukunci a matsayin yayi ƙarya wa Annabi Adam. Kaga wannan zai kawo zaman lafiya wa Kano, zai taka burki ma duk wani maha'inci, ma duk wani dan 419 a nan gaba, ya san ina zai taka. Allah madaukakin sarki ya taimake mu, Allah ya sa mu wanye lafiya. Insha Allah ta'ala, wa bihadzal qadri kifaya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma aslih lana dinana alladhi yuslihu amrina wa aslih lana akhirati allati ilayha ma'adina. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Rabbi yassir wa la tu'assir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadha huwa ma indi billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. Okay, a sako guda ɗaya shine muna kira zuwa ga sauran matasa da suke jihar Kano masu hankali da tunani da sanin ya kamata su rubuta takarda su kai wa shura a bincike shi akan waɗannan abubuwa. Alkarmawi da Karibu a kirawo su. Ya kamata matasa ahlus sunna da kuke jihar Kano ku rubuta ku kai. Sannan kuma petition ya kamata ya yawaita daga jihohi daban-daban akan cewa wannan sanda mutane suna buƙata a ba su hakkin su, ba nashi ba ne shi shi kadai. To wannan zai sa insha Allah ta'ala wannan gwamnati mai adalci ta ɗauki abin da muhimmanci domin ta ɗauki mataki akai, ta kira shi yayi bayani, bayani na hankali da kuma adalci yadda kowa zai gane, domin Allah madaukakin sarki ya kawo ƙarshen wannan al'amari. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa.